Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 9. Ta ɗaya ɓangaren, Iyamu tana fama da nata. Tunani da damuwa sun hana ta walwala ko da a tsakar gida ne. Ga wata sabuwar lalurar laulayi da ta same ta bayan dawowa gidan iyayenta. Iyakar ƙoƙarinta tana yi, na nuna gogo da Baffa ta karɓi ƙaddararta. Sai dai a ƙasan zuciyarta tana fama da tunani, domin kuwa tana son mijinta, tana zaune lafiya a gidanta, tana rungume da yaranta, ciwonsu, lafiyarsu duk ta sani. Ba kamar yanzu da tunanin halin da suke ciki ke hana ta sukuni ba. Ga shi duk lokacin da Hammadu ya zo gidan sai ya faɗa mata abin da aka yi masa. Huriya ce dai ba ta faɗa saboda ba ta son tashin hankalin Amma, kuma tana da zurfin ciki. Gwaggo ma iyakar ƙoƙarinta na kwanta mata da hankali tana yi, saboda ganin cikin jikinta, gudun kar ta ja kanta wata matsala. Addu'a kuma su dukkaninsu sun dukufa da yinta, na neman Allah ya daidaita tsakaninsu da Abba. Sai dai ta bar kyautar ranar haihuwa domin bata damu da yin azkar ɗin neman tsari ba. Tana da tawaya a wannan babin, duk da ta san tana cikin kishiyoyi irin su Hajiya Kaltuma da Momi. Washe garin rana. Huriya na cire yunifom ɗinta na makarantar boko, ta ɗauki baƙar abaya ta saka. Ta buɗe wurin da take zuba hulunanta, tun bayan da ta kwaso kayanta daga ɓangaren Amma, ta dawo da su ɓangaren Momi a ɗakin da aka bata. Ta ɗauko fara ta saka a kanta. Sannan ta fara gyara ɗakin da ta kintsa komai. Cikin nutsuwa ta fito daga ɗakin, ta shiga ɗakin Hamad da ya watsar da nasa yunifom ɗin a kan gado. Ta ɗauka ta aje masa ta gyara masa ɗakin. Dama shi bai kula da gyaran ɗaki ko a lokacin da Amma na gidan. Balle kuma yanzu da tufafinsa ma sai dai Huriya ta kwasa ta dawo masa da su ɗakinsa da ke ɓangaren Momi. Bayan ta gyara masa nasa ɗakin, ta sauka ƙasa domin ɗauko abin shara da mofa. Haka take kullum, idan ta dawo haka take gyara nata ɗakin da na Hamad, domin Momi ta hana masu aikin ta share ɗakin Hamad da na Huriya. Haka ma ta hana ko cokali suka aje masu aikin su ɗauka. Kamar ba yaran gidan ba, haka Momi take treating ɗinsu, musamman ma Huriya da ba ta iya buɗe kowa cikinta. Hamad kuwa idan ya ci abinci, a nan yake bari sai dai Huriya ta ɗauke masa. Ba kowace doka da oda ta Momi ya sani ba, ko ma ya sani ba amfani da su zai yi ba, domin ba zai yi ɗin ba. Gurin da ake aje kayan ta je, ta ɗauko ta hauro sama a hankali. Da Momi ta jaddada mata, ba ta son jin ƙaran tafiyar kowa a sama. Hakan yasa take ƙoƙarin ganin ta kiyaye dokokinta. Ta san ba don komai take mata haka ba, sai don ta takura mata. Idan kuma ta faɗa a Abba, wataƙila za ta iya jawa kanta matsala a gurin Momin. Ɗakin ɗan uwanta ta fara gyarawa, sannan ta shiga nata ɗakin ta fara sharewa. Cikin ɗoki Hamad ya shigo ɗakin nata. Huriya, za mu je ɗauko Hajiya yanzu. Ta jiyo ta kalle shi da sauri. Wace Hajiya? Hajiyar Abba ce ta ce za ta zo. Abba ya kira ni ya ce wai na zo mu je mu ɗauko ta yanzun nan. Huriya ta daka tsalle tana murna. Daga ita har Hamad suna matuƙar son zuwa gurin Hajiya Binta, kuma suna ɗaukin ganinta a gidan ubansu. Al'ada ce ta Alhaji Haruna, duk ranar da mahaifiyarsa za ta zo gidansa, da kansa yake zuwa ya ɗauko ta, idan kuma ta tashi tafiya shi zai maida ta gida. Komai yake zai ajiye ya ɗauko ta ko ya kai ta gida, matuƙar gidansa za ta zo. Wannan ya sa tun ana saura kwana 2 za ta zo gidan take sanar masa, shi kuma ya sanar da matansa a shirya mata tarba mai kyau. Murmushi da murna da Huriya ta gani a fuskar ɗan uwanta Hamad ya nanka farin cikin zuwa Hajiya Binta da take gidan. Domin tun tafiyar Amma, ba da san wata rana da Hamad suke fuska yana fara'a kamar yau ba. Zan mata wanka mai kyau, kin santa da tsokana sai ta ce ban iya wanka mai kyau ba. Tufafi zan canza yanzun nan. Da ƙarfi yake magana, kamar yadda ya saba yi a ɓangaren Amma idan yana cikin farin ciki. Huriya ta yi saurin masa alama, yi a hankali kar Momi ta ji, ta fara maka masifa. Saboda me? Ba ta son hayaniya, kuma ta ce idan za mu hauro ko sauka ƙasa, mu yi a hankali kar mu hayaniya, don ba ta son ana hawa mata da ƙarfi. Yaushe ta ce haka? An daɗe, ka ai ba zama kake a ɓangaren ba, sai idan za ka kwanta shi yasa baka sani ba. Sai na faɗa Hajiya duk abin da ake mana a gidan nan. Huriya ta saki mofa da ke hannunta ta nufo ƙofar ɗaki gun da Hamad yake tsaye. Hamad, kar kai haka, ka san za ta yi ma Abba faɗa, shi kuma zai yi wa Momi. Idan aka yi wa Momi kuma kanmu zai dawo. Sai na sake faɗa mata. Abba ma dan ina fushi da shi ne, shi yasa ba zan faɗa masa ba. Ni ba zan ma iya zama a ɓangaren nan ba. I hate them. Ya saki ƙofar ya nufi tasa ƙofar ya buɗe. Huriya ta ɗora hannu ɗaya a kai tana jin ina ma a ce bata faɗa masa ba. Tsoro take kar a ce daga dawowar ta ɓangaren ta fara haɗa munafunci.
Kuma ta san a ƙarshe abin gurinta zai dawo. Hamad na canza tufafi ya ɗauki turare ya saka, ya canza takalmi, ya fito daga ɗakin ya sauka ƙasa, ya fice daga falon. Daga Miwan hannun mara da ke falon, bai ce wa kowa komai ba. Miwan ya bi shi da harara. Yaron nan fa ya raina mutane. Idan zai shigo haka zai shigo babu ko sallama. Idan ya tashi bai iya gaishe da kowa ba. Yaya, idan ka ce za ka biye ta Hamad, za ku yi ta samun matsala ne. Da amma ma tana nan, fama take da shi, balle kuma mu. Ba ruwana da rashin jinsa ko rashin kunya, ni ubansa zan ci wallahi. Ya amsa Namra yana ayyana yadda zai yi wa Hamad mugun duka idan ya shiga gonarsa. Namra dai bata sake cewa komai ba, ta shiga ta jera matsin da masu aikin momi ke ajewa akan dining. Huriya ce ta fito riƙe da bucket ɗin da ta yi mopping da mofa, ta nufi hanyar tsakar gidan da ke cikin falon momi. Ta buɗe ƙofar baya ta fita, ta wanke komai, sannan ta dawo cikin falon. A daidai lokacin da aka turo ƙofar falon aka shigo, wata doguwar mace ce tana sanye da bakar abaya da aka ƙawata da blue stones. Ta ɗaura ɗan kwalin atamfa a kanta, sannan ta ɗora mayafin abayar a saman ya sauko mata. Hannunta na riƙe da Gucci bag. Namra ta yi tsalle, ta kwala ihu ta nufi matan, da alama ta nuna murmushi ma sai yayi da gaske yake samun mazauni a fuskarta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci ta ninka momi ƙasaita da ji da kai. Ami, sannu da zuwa, cewar Namra cikin zumuɗi tana rungume ta. Miwa ne miƙe tsaye yana gyara rigarsa tare da yi mata barka da zuwa. Namra, ana gida? Ta faɗa kamar mai jin wahalar magana. Eh Ammi, sannu da zuwa. Tun safe muke duban hanyarki. To gani na iso, ina Hajiya Nafisa? Ta tambaya tana kallon Huriya da ke tsaye, wadda ta fito daga ɗakin da ake ajiye mofa. Momi, momi, momi! Namra ta ɗaga murya tana kiran momi. Huriya kuma ta ɗan rusuna kamar yadda ta saba, ta gaishe ta. Ina wuni? Lafiya. Ta amsa tana binta da kallo tare da ɗan yamutsa fuska. Ita ce? Huriya. Namra ta ƙarasa mata. Sai ta watsa Huriya wani kallo daga sama har ƙasa. Ta yamutsa fuska kamar wadda ta yi arba da wani abin ƙyama. Huriya ta kalli jikinta sannan ta kalli matar da tuni ta kama hanyar sama gurin da momi ke saukowa da saurinta. Tana mata lale marhaban. Da alama Namra ta ji daɗin abin da matar da take baƙuwa idon Huriya ta yi ba. Sai ta kama hannun Huriya ta nufi kicin da ita. Suna shiga ta rufe ƙofar kicin ɗin. Ta kalli Huriya da har lokacin mamakin yadda matar ta yi mata kallon wulaƙanci take. Bayan kuma ba ta da wani abin wulaƙantawa a jikinta ko suturarta. Gashi alama ya nuna ta santa. Ita kuma bata san wace ce matar da izza ta cika wa ciki har ta bayyana a kamanninta ba. Huriya, don Allah kada abin da ake miki a gidan nan ya dame ki. Kin san dai matsayinki a gidan nan. Don haka kar ki kula da komai, kin ji? Huriya ta amsa ‘'yar uwarta da kai. Wace ce wannan matar, yaya Namra? Big brother ɗin su momi, to matarsa ce wannan. Ba a nan suke ba, a Kaduna suke zaune. Ta zo duba mahaifiyar mijinta ne da ba ta jin daɗi. Maybe shi yasa ta biyo ta nan, saboda suna good time da momi sosai. Nan ma dai da kai ta amsa mata, sannan ta juya za ta fice daga kicin ɗin. Kin ci abinci? A'a, Hamad ya ce Hajiyar Affa za ta zo. Ina jira ta zo ne, sai mu ci abincin tare. Ya yi ‘yar gidan Hajiyar Affa. Huriya ta yi murmushi, ta buɗe kicin ɗin ta fito, tana riƙe da hannayenta ta nufi sama. Mewa ne ya wurga mata harara yana jin haushin yadda Namra take mata sanyi, ko a lokacin da Amma take nan, balle kuma yanzu. Hakan yasa suke mata kallon munafuka a cikinsu, domin ita halinta daban da nasu. Kishi da ya kamata a ce tana taya momi, ba ta yi, ta bar su sai dai su yi. Huriya na shiga ɗakin ta mai da ƙofar ta rufe, ta nufi gadonta ta kwanta, ta takure guri ɗaya kamar wadda aka tsare. Sai hawa ya fara sakowa a idonta. Tunanin barin gidan da Amma ta yi ya dawo mata sabo. Cikin annashuwa da ɗaukin ganin momi take kallonta. Ai har ina cewa maybe ba za ki biyo ba, na ga yamma ta yi. Matar ta ɗauke kai daga barin kallon 'yar aikin momi da ke jera kayan da take shirya mata, ta kalli momi. Ai kin san halin kaftin, shi ya fi son tafiyar dare. Tare da shi kuka zo kenan? Amma bai shigo ba? Yana waje, waya yake. Oh, soyayya da bata ƙarewa. Ƙare an kusa auren nan a huta. Ke ma kin samu ki huta, Ami. To ai sai a taya mu da addu'a Allah ya daidaita tsakaninsu. Tana magana tare da kai hannu ta ɗauko plate ɗin grapes wanda aka yi rolling, ta cire leda ta fara ci. Saɓani suka samu ne? Cikin mamaki momi ta buƙaci sani. Kamin ta amsa, sai da ta juya ta kalli ƙofar ɗakin momi da ɗaya daga cikin masu aikin ta ja.
Wai har cikin ɗaki kike barin masu aiki suna shigowa? To ya zan yi, Hajiya Turai? Kin san dai ba zan iya aiki da kaina ba, dole su zan saka. Ai ni iyakaci na da mai aiki falo, sai kicin da haraba. Har yaushe mai aiki ta matsayin shigo min bedroom? Kina gani ai idan kika je gidana, Sulare ke kula min da ɗaki. To ni wa zan saka? Ki ai kina riƙon Sulare da Aliya. Wannan ‘yar mijin taki da kika faɗa min ta dawo nan hutu. Ta zo ta yi. Idan ma ba kya son ta, sai ki duba a cikin dangi ki gani ki ɗauko da za ta iya kular miki da ɗaki, amma ba dai masu aiki ba. Zan duba a dangin. ‘Yar miji ina saka ta za a ce ba na ƙaunarta. Hajiya Turai ta yi murmushi mai sauti tana mamakin sakarcin Momi, domin a wurinta abin da Momi take faɗa ko take yi sakarci ne. Ke ma dai banda abinki Hajiya Nafisa, wa ya taɓa son ɗa ko ‘yar kishiya? Ai ba wani ɓoye-ɓoye, ba zan hana ka aure ba, amma fa ba zan so matarka da ‘ya'yanta ba. Ai wallahi Hajiya Turai ba ƙaramin sa'a kika yi ba, da yayana baya sha'awa aure-aure ba kamar nawa mijin ba. Domin ko a yanzu da ya saki Iyami, tunani nake ko dai ta dawo ko kuma ya auro wata. Shi ne bambancin tashi a gidan arziki da kuma tsintar arzikin. Da a ce mijinki ma kamar tashin injiniya ne, da ba zai yi wannan aure-auren ba. Ai talauci mugun abu ne, da zarar sun ga sun samu kuɗi, sai su ga babu abin da ya dace da su yi kamar ƙarin aure. Amma injiniya kam ai rayuwar turawa ce da shi, babu ruwansa da wannan hange-hangen. Wallahi ya huta, da alama ma ɗana halinsa zai gado. Hajiya Turai ta taɓe baki tana girgiza kai cike da ƙasaita. Kaftin, ai idan ba Allah ya sauya masa hali ba, da wahala ma ya iya zama da mata. Yanzu ma addu'a muke kar ya ce ya fasa auren. Shi yasa na ce ban yadda ya zauna a ko ina ba sai kusa da ni. Momi ta sa dariya. Haba dai Hajiya Turai. Hajiya Nafisa, kin manta halin ɗan naki? Wannan mugun fushi da baƙar zuciya ta kaftin. Tsoro take bani fa. Komai aka yi masa a duniya ba a masa daidai. Ko kallonsa kika yi zai iya cewa kallon ya wuce kima, ya fara masifa, ko ma ya ce hararsa kika yi. Yadda kika san shedan aka naɗe aka saka masa a zuciya haka yake. Abu kaɗan sai masifa da fushi. Baya iya controlling ɗin kansa. Ga zafin hannu, a family babu wanda bai san halinsa ba. Ita kanta yarinyar da zai aura yanzu, ba dan tana haƙuri da shi ba da yanzu ya rabu da ita. Da inda abin ma ya zo da sauƙi, ita mai sanyin hali ce, kuma tana da gudun zuciyarsa. To ai sai a kiyaye, haka Allah yake son ganin kayansa. Kaftin murɗaɗɗen mutum ne, iya masa sai Allah. Ina dai ta addu'a, Allah ya sauke masa wannan mugun fushin da baƙar zuciya. Idan ba haka ba zaman auren ma ba jimawa za a yi ba. Kuma ya faɗa min idan yi wannan auren ba zai sake yi ba har abada. Wai ko matarsa mutuwa tai ko suka rabu, a haka zai zauna har ƙarshen rayuwarsa. Ni kuwa ba fatan hakan nake ba. Ni da nake son na ta ganin jikoki a makwafin 'ya'yan da Allah bai bani ba. Gaskiya kam, mu ma muna son gani ai, balle kuma ke da shi kaɗai kika haifa. Hajiya Turai na taɓa kayan marmari suna hira da Momi har tam ya fara ja. Har sai da Namara ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Momi, Hajiya ta iso. Momi ta yatsa na fuska domin ta san wace Hajiya ake magana. Wato Hajiya Binta, surukarta, uwar da ta haifi mijinta. To shine kuma sai an faɗa min? Kin san ai ba nan take fara zuwa ba, sai ta gama da ko ina take leƙowa nan. To me damuwa ta da ita? Je ki faɗa masu aiki su kai mata abinci. Ok, ta juya ta fita. Momi ta ɗaure fuska. Idan ban je na gaishe ta ba, sai ki ga ya shigo yana ta bala'i. Alhalin ba so take ba. Idan ta zo ba ta sauka ɓangaren kowa sai na Iyami. Kuma sai ta fara shiga ɓangaren Kaltume sannan take leƙowa nan. Ikon Allah, haka take ita kuma? Allah kyauta, rayuwarku sai ku Hajiya Nafisa. Cewar Hajiya Turai da kamar gatse, tana jin ita duk ba za ta iya ɗaukar wannan ba, domin kowa yana da ‘yancinsa. Namara na fitowa daga ɗakin Momi ta nufi ɗakin Huriya, ta tura ƙofar ɗakin. Huriya na jin an taɓa ƙofar ta yi saurin jiyo fuskarta da ta ɓoye kukanta. Huriya, Hajiya ki ta iso. Abba ya aiko ya Musib ya faɗa Momi. Huriya ta share hawayenta da sauri ta jiyo. Sai ga ta ta sako daga kan gadon, bata ko kula Namara ba, ta ratsa ta gefenta ta fice da gudu. Duk wata dokar sauka ko hawa kan benen na Momi sai Huriya ta manta, saboda zumuɗin zuwan kakata Hajiya Binta. Kamar yau ne za ta fara ganin ta a gidan, haka Huriya take ji. Da sauri ta buɗe ƙofar falon ta fita. Bata kula da komai ba, ta saka kai za ta fice. Da ƙarfi ta ji kanta ya daki wani abu mai ƙarfi, har sai da ta yi baya kamar za ta faɗi. Ɗagowar da za ta yi ta duba mai ta buga, domin bai mata kama da ƙarfe ko ice ba. Ta ji an wanke mata fuska da lafiyayyen marin da ya haddasa mata ganin wasu taurari.
Gilashin da yake mafaka ne a idonta ya faɗi ƙasa. Sai duhu ya mamaye ilahirin idanuwanta. Sai ta yi tsaye cak, irin tsayuwar da ta saba yi a duk lokacin da wani bakon al'amari ya ziyarce ta. Gefen fuskarta ya hau zugi, ya yi ja. Idanuwanta suka kasa tantance mata mutumin da ke tsaye a gabanta. Faffaɗa ne, ta ga hakan a cikin duhun idanunta. Dogo ne, irin tsayin nan da ta tsaya iyaka ƙirjinsa. A hankali ta silale ta yi ƙasa, ta saka hannayenta tana lalaban gilashin, hawa yana ƙwanƙwaso mata ƙofa. Lalube ta yi, amma ta kasa jin gilashin. Kamar yadda ta duka, haka ta miƙe tsaye a hankali. Ta juya ta lalabi ƙofar falon ta fara tafiya. Huriya, me ya same ki? Namra ta tambaya tana nufo ta da sauri. Ta kama hannayenta ta riƙe domin hawaye take kamar an buɗe famfo.
Ya, Namra, gilashi shi na.
Namra bata tsaya komai ba, ta riƙe hannunta ta juya da ita suka fita, tana janye da hannunta. Har lokacin mutumin da ya mare ta yana gurin tsaye, ko yatsansa bai motsa ba. Namra ta kalle shi, kamun ta saki hannun Huriya ta fara duba gilashin. Can gefe ta hango shi, ta nufi gurin da sauri ta ɗauko mata. Har gefen ido ɗaya ya fashe daga sama. Me ya faru, Huriya? Ta saka mata gilashin da kanta, lokaci ɗaya ganin ta ya dawo. Fashewar da gilashin yayi ba irin wanda zai hana ta gani ba ne. Daga sama ne ya ɗan fashe, shi ma kuma kaɗan ne. Huriya ta ɗago ido ta kalli mutumin da bai mata uzuri ba, ya wanke fuskarta mai tsada da mari. Hawaye bai daina mata zuba ba, hakan kuma bai hana idanuwanta ganin mutumin da kyau ba. Ta dube shi, ta sake duban shi, sannan ta sauke idanunta ƙasa, ta ratsa gefensa ta fara sauka. A hankali ya juya ya kalle ta kamar mai son gasgata wani abu ko kuma ya ƙaryata. Ba ta gani sai da gilashi. Me ya faru, yaya? Ya juya ya kalli Namra a fusace. A zaman bindiga sai in faɗa miki. Jinin jikinta ta sha, ta kauce ta bashi hanya ya shiga ciki. Ita kuma ta ja ƙofa sannan ta bi bayan Huriya domin ta gaishe da Hajiya Binta. Kamar yadda Abba ya sabar wa kowa a gidan, ko baka cikin gidan, idan mahaifiyarsa ta zo, matuƙar kana cikin gari, sai ka zo ka gaishe ta. A hanya Huriya ta haɗu da Ahmad ya zo zai kira ta, domin ita Hajiya Binta ta fara tambaya daga isowar ta gidan. Me ya same ki? Hajiya na kiranki, tana ɓangaren Abba. Ya tambaya kamar irin hankalinsa bai tashi ba don ya ga hawayenta.
Momi ce ta yi baƙi, shi ne namijin ya mare ni.
Me kika masa?
Ban masa komai ba, kawai saboda na je fitowa da sauri, shi kuma zai shiga na bige shi. Shi ne ya mare ni, gilashi na har ya fashe. Da jikin shi kamar itace, mugu kawai.
Ta ƙarasa tana kuka, don ita ma kanta ciwo yake saboda karan da suka yi, balle kuma shi da bata san yadda ya ji ba. Ina yake?
Yana ɓangaren momi.
Ta ba shi amsa, ta bar shi a gurin tsaye, yana kallon ɓangaren momin kamar mai tunanin tafiya. Ita dai ta yi gaba abinta. Har Namra ma ta zo ta wuce, Hamad na tsaye a gurin yana kallon ɓangaren. Huriya na shiga ɓangaren mahaifinta ta rungume Hajiya ta fashe da kuka. Hajiya Binta da tsayawa ke neman gagararta sakamakon riƙon da Huriya ta yi mata. Ta kalli Alhaji Haruna. Kalli abin da kai. Abba ya sauke kansa ƙasa ba tare da ya ce komai ba. Allah ya kyauta. Hajiya Binta ta faɗa, sannan ta taka haka ta isa gurin kujera, ta zauna, Huriya na riƙe da ita. Har jikokinta da matar ɗanta Momi suka shigo suka gaishe ta, suka fita, Huriya bata ɗago daga jikinta ba, domin ji take kamar an mace ta rungume. Wani gatan ma da kakanninta suke mata Hajiya Binta da Gogo, amma ba ta mata irin shi. Kullum idan na zo gidan nan ɓangaren iyamu nake sauka, amma yau ka raba wannan, a dole na sauka a nan. Mace mai hankali da girmamawa, wannan mata ta san ƙimata. Har abada ba za ka taɓa samun mace mai irin tarbiyyarta ba, tsoho. Hafa ya sauke ajiyar zuciya domin ya san gaskiya hajiyarsa take faɗa. Irin iyami masu son iyayen miji da girmama su, kaɗan ne a duniya don ba su da yawa. Hajiya, ga abinci, bari in zuba miki. A'a, Huriya za ta zuba, sai mu ci tare. Aikin san da ita na saba cin abinci idan na zo. Hafa ya murmushi. Huriya, ɗago haka Hajiya ta ci abinci mana. Huriya ta ɗago ta buɗe kulolin, ta ɗauki filet za ta fara zubawa. Sai a lokacin Afa ya lura da fashewar da gilashin ta yi. Me ya sami gilashin ki, Huriya?
Faɗuwa ne.
Ta yi ƙarya kai tsaye. Hajiya ta kalli Huriya sannan ta kalli Abba. Ta ce, kana dai jin abin da Hamad ya faɗa min a mota. Idan ba za ka ɗauki mataki ba, ni zan ɗauka da kaina, na ɗauki yaran nan na maida su gidana. Domin ba zan bari a riƙa wulaƙanta su kamar bari ba. Abba ya shiga mata rantsuwa domin kare kansa.
Wallahi Hajiya, ban san da duk wannan ba. Ai kin san idan na sani ba zan bari ba. Ni kaina sai a yanzu nake ji a gurin Hamad din. Kuma insha Allahu zan ɗauki mataki. Huriya, me yasa baki faɗa min abubuwan da suke faruwa ba? Huriya ta kalli Afan, ta sauke kai, ta ci gaba da zuba abincin. Dama ta sani ko da Hamad bai yi ikirari ba, zai iya faɗa, balle har yayi. Kai, amma dai wannan kaftin Allah wadarai. Ƙaramar yarinya kuma mace, ka ta ƙarƙare ka saka ƙarfi ka zabga mata mari? In Allah ya da sai Allah ya saka mata. Kai, gaskiya Huriya kina ganin rayuwa. Kai dole ne ma uwar Huriya ta dawo gidan nan, ko don yawan addu'a da Hajiya Binta mahaifiyar Abba ke yi, don kuwa komai nisan jifa, wata rana ƙasa zai dawo. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.